Shi yasa wani lokaci abubuwa suna faruwa, kuma abun kunya, abun bakin ciki, ban san me yake faruwa ba. Akwai iyaye daga cikinmu a nan wanda kamar suna tsoron ƴaƴayensu ne, saboda wasu ƴaƴanmu in ka gansu a hanya wallahi sai ka ji haushi. Saboda me? Daga gidansu ta fito, to kenan mamanta ta ga yadda ta fito, ya bata tsawata mata ba. Akwai waɗanda sukan faɗa ba wanda ya isa ya hana ni kaza. Yanzu an kai ki haifi ɗa ta ce ba ki isa ki sa ta kaza ba, to ko ta sa hijabi ko ta zauna a gida ba za ta fita ba. Iyaye ya kamata mu san da wannan cewa mu muka haifi ƴaƴayen nan namu, kada mu ba su kafa, kada mu ba su dama har ya kasance ba za su yi abin da ya dace ba. Duk da cewa wani lokaci akwai sakaci na iyaye, saboda ita ma uwar bata nutsu da cikakken hijabi ba, wai ita wai ka a kama ta, wai ita wai taƙiya take yi. To duk ku sani duk abin da za ki, wallahi ke dai in kina harka ko kin bar harka ma waƙi'a na iya tasowa a haɗa da ke duk a kwashi. Muna da carbon copy irin wannan. Mu tuna abubuwan da suka faru waƙi a Sokoto, akwai wanda sun daɗe ma sun bar harka, da waƙi'a ta zo har da su an kama an kwashe su. Su jahiliya ba su san da wannan ba, saboda sun san dama kin taɓa yin harka. To kenan dama kina tsoron kamu ne, ai an gaya miki. Mu duk abin da yake faruwa sai ya gaya mu, ba abin da ya ɓoye mana a sarari. Asali ya ce duk wanda bai shirya ba da ransa ba to ya fita daga cikinmu, ya bari sai in ya kintsa ya shirya sannan ya dawo cikinmu. Kada mutum ya ce an yaudare shi, ba a yaudare shi ba. Kin ga akan wannan matsalar hijabi ya isa ya zama fitina gare ki wallahi. Wannan ba abu ne na wasa na sakaci ba. Saboda haka wannan waƙi'a ba ita zai sa wai mutum ya ce daga sunan wai taƙiya ya lalace ya zama wani abu ba. Ya koma in an ganta ma a hanya. To ni mamakin da nake ji wani lokaci wallahi in baki yi hijabi cikakke ba ma ba ki ji in kika fito kamar duk duniya kowa ke yake kallo. Saboda haka ya kamata da mu da ƴaƴayenmu da ƴaƴayen waɗanda muke tare da su mu kasance cewa an siffatu da wannan hijabi yadda tabaraka wa ta'ala ya ce. Maganar taƙiya ma bai taso ba. Taƙiya ba shine wai ka kauce ma abin da Allah ya ce ba, shi ba ne. Wannan sabo ne. Kuma hijabi wajibi ne, wajibi ne, ba wani sakaci, ba wani rangwame game da sa hijabi. Kamar yadda kowa ya sani, misali a ce sallar azhar raka'a huɗu ne, to a ce wai saboda taƙiya bari ki raka'a uku. Duk wanda ya baki wannan fatawa za ki ɗauke ta? Ba zai yi ba. Haka yake kuma haka yake. To haka al'amarin hijabi. Wallahi ba yadda za a yi a ce akwai wani rangwame ko akwai wani sassauci ko wani sakaci saboda wai wani marhala da ake ciki, babu, babu game da hijabi. Saboda haka lalle ya kamata 'yan uwa a yi ƙoƙari a dage, a dage, saboda wannan al'amari tuntuni shekara nawa kina sa hijabi, sai yanzu menene zai baki tsoro? Kwana nawa ya rage a duniya? Mai sauƙi nan ma a ce bam ya tashi da mu gaba ɗaya. Dama baki tunanin in kin zo kila ba za ki koma ba, duk a haka aka zo. Saboda haka to menene har kike tunanin saboda wani abu na gaba da kike tunani bari ki sassauta, bari ki yi kaza kaza kaza? To wallahi game da al'amarin hijabi ba maganan taƙiya a ciki. In kina tunanin taƙiyan ki kaza, duk bai ma taso ba. Duk kowane abu da za ki yi game da hijabi to dole ya kasance kin cika waɗannan sharuɗa da muka bayani a kansu gaba ɗayansu ba sassauci. Bayan cika wannan sharuɗa kuma ki sani akwai babban al'amari guda, shine ikhlasi. Kin san kina yi ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, ba dan kowa ba, ba dan kawarki ba, ba dan mijinki shi yasa kika fahimci harka ba, ko dan mijinki ne shi yasa kika fahimci harka kuma kike sa hijabi don shi, wai in baki sa ba ran shi bai ɓaci, to kar ran shi ya ɓaci ko kar ya ɓaci ko ya ɓaci duk ɗaya ne. Ke dai ki san kina yi saboda Allah ne. Kowa yana da silan ta hannun waye ya fahimci harka, amma ya sani cewa yana yi ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kenan faɗa. Ko da wane ko ba wane za ki yi abin da ya kamata. Saboda haka game da hijabi lallai ba gudu ba ja da baya. In ma an yi sassauci a dawo a roƙi Allah gafara, dama Allah ya ce shi mai gafara ne. Saboda haka a dawo. Sannan ƴaƴaye da suke wasu kalkale-kalkale ga hijabi.
Wallahi a hana su saboda ba a taimake su ba. Ba za ki so a ce yarki tana musulunci ba yadda ya kamata ba. To sai kuma akwai wani guda ɗaya da na manta da na tafi ma ban yi tunanin ma magana akan shi ba, shine ana fentin fuska. Wallahi sai ki ga ƴaƴaye wai sun yi hijabi an rufe, amma kuma an yi wani shafe-shafe, sai a shafa jagira, a shafa jambaki, a yi wannan, a yi wancan. Ke kina kallon fuskar nan kin san is attractive, tun namijin da ya gani sai ji sha'awa. To me yasa an ce a rufe ne? Saboda kan wani namiji ya ganki ya yi sha'awar ki. To amma kuma to kin rufe, amma kuma fuska sai kika fente ta, dan an ce kina da rangwamen fuskanki da tafunan kafanki da tafunan hannuwanki in baki lalle ba. To wallahi haramun ne. Abinda kawai za ki iya yi a fuskanki in kin sa hijabi bai wuce kina iya sa kwallinki, kina iya shafa powder ki kawai. Kuma ba irin wannan powder da ake shafawa a shafa nan a shafa can, a shafa nan a shafa can ba, ba ita ba. Kuma magana jagira, ana magana sosai akan jagira. Wasu suna cewa wai akwai wanda suka ce wai in dai jagira za ka sa a gidanka ne kawai ba laifi. Wallahi ba hijabi ba ne. Ba yadda za ki sa jagira ki ce hijabi ne. Akwai bi'an mutanen da su gare su sa wannan jagira ba laifi ba ne. Mu dai bi'an mu na nan 'yan Najeriya, bi'an mu na nan in kika yi jagira kwalliya kika yi kuma haramun ne. Yana da kyau ɗan uwa duk su san wannan. Ba jagira, ba wani jan baki, ba wani shafe-shafe. Kwallin ki kawai in kika shafa, kika shafa da ki ya ishe ki. Wannan shi ne. Saboda haka in mutum yana rudan kansa ko kuma ɗaya suna wasu abubuwa ana ƙyale su, su Aisha da su ai menene, wallahi mu mai da hankalin mu, duk wannan abubuwan shedan ne. Duk abubuwan shedan da yake wasa da hankalin mu. Ai tunda kin rufe, in dan kin dan wannan ba laifi ba ne, to wallahi laifi ne, lalle laifi ne. Saboda haka iyaye mu yi ƙoƙari mu kiyaye, saboda wannan wato fagen namu ne. Mu tsayi da abin da ya kamata, kuma ɗayan mu yi ƙoƙari mu tsayu akan wannan. Idan yarki ba za ta kiyaye hijabi ba, wallahi ke ki san hanyar da zaki hukunta ta, dole sai ta dawo. Ana ta ce mun tuntuni lokaci yayi. Alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana, ya maimaita mana wannan maulid. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka kwato mana jagoranmu Sayyid Hafizahullah da sai da Malama Zina da duk ɗan uwanmu da suke hannun azzalumai, da wanda muka san inda suke da wanda ba mu san inda suke ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su sakina da natsuwa a zukatansu, ya nuna mana ranar da za su fito su kasance tare da mu. Da yake Muhammadu wa alihi tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Hafizahullah yana ce mana shi hijabi na mumina ne. Duk macen da kaga tana kiyaye hijabi kuma tana cika ka'idarsa, to kashe ta mumina ce. Wannan shine insha Allah. Muna ma Malam Sanusi Abdulkadir barka da isowa, da kuma a Sheikh Malam Abdullahi Zango da Malam Sidi Munir da kuma Professor Abdullahi da su Malam Aminu Yabo da sauransu. Allah ta'ala muna musu barka da zuwa. Insha Allah abin da ke gabanmu za mu dangane da abin da ya shafi mace, mun ce tafaddali masbuqatan bis salawat ala Muhammad wa ali Muhammad insha Allah. Amma ma nufi tafaddal masbuqan bis salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Zuwa ga Sayyida Fadima, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Lokacin da muke farin ciki ko kuma muna wannan bakin ciki, ya Sayyidatuna wa maulatana, muna wato ainihin karar waɗannan azzalumai zuwa gare ki. Muna roƙonki da ki sa baki wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta ɗaukar wa alama sai Ibrahim Zakzaky fansa. Bismillahir rahmanir rahim. To shi ke daga nan ko sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibrahim